Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, wata sabuwa a yayin da Dr. Ahmad Gumi ya je ƙasar Iran ya dawo, wanda dawowarsa ta sa malamai da yawa, musamman ɓangaren malaman Wahabiyya, suke ganin cewa fa Dr. Ahmad Gumi zuwansa ƙasar Iran da ya dawo, ya je ne ya karɓo kwangilar yaɗa Shi'a a cikin mutanen Izala da ma raguwa musulmai gaba ɗaya, inda malamai ta wannan kowane malamai suke ta caccakarsa akan haka, musamman a yayin da ya fito ya yi wata magana ta tsarabar dawowa daga Iran, inda ya bayyana cewa ƙasar Iran suna da girmama malamai, har sun fi ƙasar Saudiyya, shugabannin ƙasar Saudiyya girmama malamai, da sauran maganganu da ya yi, wanda wannan ta sa aka yi masa, malamai Wahabiyya da yawa suka yi masa raddi, suka nuna cewa wannan ya nuna cewa tabbas kwangila ya karɓo ta Shi'a. To a yanzu haka Dr. Ahmad Gumi ya ƙara fito ya bayyana al'umma cewa lalle ya kamata mutane su dinga tura 'ya'yansu yin karatu ƙasar Iran, da sauran maganganu da Dr. Ahmad Gumi ya yi da wasu tambayoyi da aka yi masa. Duk ku biyo mu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayani. A yi sauraro da kallo lafiya.
An yi ta cece kuce dangane da zuwan Dr. Ahmad Gumi ƙasar Iran. Sai dai ya yi mana bayani, amma ya fara da dalilin da ya sa ba a so a dinga biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutane.
Al'amarin. In masu kama suka gane ai har ma gayya ake ana tattaro karo karo, ai abin zai ƙara tsamari, bai kamata haka ba. Amma dai in mutum wani abu same shi a asirce zai samu wanda zai taimaka mishi kafin gwamnati ta iya shawo hankali maganin, ba za ka ce ba mutum ya yi laifin fanso ɗan uwan shi kafin gwamnati ta yi. Amma muna fata wannan gazawan gwamnati ne, muna fata gwamnati ta tashi tsaye a bi wani hanyoyin da za a yi. Hanya iri biyu ne, hanyar laluma da kuma hanyar tsaro. Dukkan biyun ba mu rena su ba, amma a fi ƙarfafa na laluman domin mun san sababin da ya kawo wannan abu.
Sannan ya ce me yasa ake kyamar kai 'ya'ya ƙasar Iran bayan ana kai su sauran ƙasashen Turawa na duniya don su koyo ilimi, menene bambanci?
Muna kai 'ya'yanmu Amerika ba da Ingila don su koyi ƙere-ƙere, don mun ga sun yi ƙere-ƙere. To amma in ka tura ɗanka Amerika ka ce je ɗauko addinin su ne? A'a, ƙere-ƙeren su ka ce. Muna tura 'ya'yanmu Ingila, mun ce su ɗauko addinin su ne? A'a, haka ma Iran tana da nata abubuwa na alheri. Don ka tura mutum Iran ba wai ana nufin ka je ɗauko aƙidar Iran ba ne, amma suna da wani janibi wanda zai taimaka. Balle kuma tun da dai musulmai ne, suna la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, suna da Qur'ani, sun yarda da annabinmu. To mu zo mu haɗu da su kamar yadda Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, musulmi ku haɗa kai. To wurin conference ko haɗuwan taron haɗin kai, ta nan ne za a ce to mun ga ku kuna yin kaza ku bari, kuma ku ce mu me muke yi, sai su ce kuna yin kaza, shi to kuma mun bari. Ba haɗa kai ba, to shine Allah ke so. Ba kowa tsaya gefen shi ba, kullu hizbin bima ladayhim farihun, ko ne ɓangare yana zagin wancan, yana la'anta wancan, yana mai da wancan shaidani. Wannan ba musulunci ba ne. Musulunci shine haɗuwan nan, haɗuwan nan, wannan da wannan shine jihadi.
Daga ƙarshe ya bayyana mana cewa sun je taron malaman duniya ne a ƙasar Iran don nuna rashin yardarsu a yadda ake cin mutuncin mutanen yankin Gaza.
Abin da ya kai mu, an gayyace ni ne taron malaman duniya don mu duba matsalar da ke faruwa na cin zarafin ɗan adam a ƙasar Gaza. Shi ne ake kawai. Ba yi maganan wata ƙasa ba, ba yi maganan addinin kowa ba. Kuma malaman sunna sun fi yawa a wannan taro akan ma malaman shi'a. Domin mafi yawan 80% na musulmai duk sunna ne. Sun zo daga India. Akwai wani zuriya Annadawi, babban malamin hadisi da sira na India, jikan shi ya zo. Akwai mutane daga Pakistan, akwai mutane daga Afghanistan, akwai daga sauran ƙasashe duka. Saboda haka taron malamai ne, ba mun je magana shi an ce.
Sheikh Ahmad Gumi dai yana shan suka daga malaman sunna a faɗin ƙasar nan tun lokacin da ya ziyarci ƙasar Iran har zuwa lokacin da ya dawo.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Dr. Ahmad Gumi kenan, babban malamin Izala A yayin da aka yi masa tambayoyi, inda ya nuna cewa yana da kyau mutane su ke ƙoƙari suna kai 'ya'yansu karatu ƙasar Iran. Sannan tare da ƙarin tambayoyi da aka yi masa, an ji dai abubuwan da Dr. Ahmad Gumi ya faɗa. Allah ya kyauta. A kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.